A'udhu billahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Haza min yatin min ilayka ya Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Majmu'ar gidan nan, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. Alkhairin da ke wannan rana Allah Ubangiji ya haɗa mu da shi, sharrin da ke ciki Allah Ubangiji ya raba mu da shi, alfarmar sayyidus sadati, alfarmar Annabi da Alkur'ani. To masha Allah, 'yan uwa, ana ta tambayar mu karya sihiri, karya sihiri, karya sihiri. To 'yan uwa, abu ne wanda ya zama kamar wani ruwan dare. Saboda shi lamari na rayuwa, wai baka damu da mutum ba, mutum ya damu da kai. To ka ga babu daɗi. Dole sai da ibɗali ɗin karyawa. To wannan aiki da zan bayar, kana ganin ɗan uwanka ne ko an masa sihiri, ko 'yar uwarki, ko kuma wani naka, ko ɗa ne, ko kuma mahaifi ne ko mahaifiya. Dai gashi nan da dama, abokinka ne ko abokiyarki, gashi nan dai da dama. Kishiya ne ko kuma gashi nan dai da damansu dai abubuwan. To wannan aikin in sha Allahu za ka iya yi, za ki iya yi, ko kuma ku sa a yi muku cikin yardar Ubangiji. Eh, idan shi wannan aiki, aiki ne na li'ilafi. Na'am, zan yi so mu bayani a kansa. Idan kai za ka yi, eh, idan kai za ka yi, ba sai ka rubuta, ba sai an rubuta sunanka ba. Idan kuma yi ma za a yi, a yayin da za a yi ma ɗin, sai ka ba da sunanka. Za a rubuta sunan naka, za a zauna shi ma a kai a yi aikin. Yauwa to 'yan uwa, ba ne dai bayani a kai. Yauwa, wannan aikin idan za a yi shi, za a samu baƙin ƙyalle, baƙin ƙyalle. Za a shiga ɗakin mai duhu wanda ba wanda zai gan ka. A yayin da ka shiga ka rufe ɗakin, ka tabbata duhu ne da shi kuma ka tabbata ba kowa a ciki. Kuma ka tabbata ka gama kimtsa wajen tsaf, wajen da za ka yi aikin. Eh, kayan jikinka ma da za ka yi aikin, to sai ka juya su a juye za ka yi aikin. Haka zalika shimfiɗin dardumar da za ka yi ita, ma'ana sallayar da za ka zauna a kanta, ita ma a juye za ka yi ta. Za ka abunnan ɗinsa. A yayin da za ka yi aikin, idan a kan kanka za ka yi wa aikin, idan kai ne ba sai ka rubuta suna ba. Idan wani za ka yi wa ko wata za ka yi wa, to za ka rubuta suna a ƙasi, sunan a ƙasi. Sannan sai ka shimfiɗa dardumar. Idan ka shimfiɗa dardumar, sai ka soma jan wurdin li'ilafin nan. Idan kai ne za ka yi wa kanka, duk dai haka ne, adadin duk ɗaya ne. Eh, to ana so adadin, bana faɗa adadin. Ana so a yi shi 1111. Eh, 1111. Ana so wannan aikin kwana 3 ake yin sa. Kwana 3 ake yi ana aikin nan. Sannan idan an kammala ana yanka, za a samu shekararren zakara sai a yanka in sha Allah.